Rashin gaskiya ne. Mun biyo a baya, abubuwa da dama sun gudana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai gaskiya ne, amintacce ne. To amma yanzu lokaci yayi kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an fara ambata mai, an fara jingina masa ƙarya. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin mummuni yana rowa? Rowa ashuh. Manzon Allah ya ce mummuni zai iya yiwa ya rowa mana. Wannan ya zo ya tambayi wannan, ya ce a bani fi sabilillahi, bara ya ce fi sabilillahi, sai ce ka yi haƙuri, abin da ke wajena nawa ne wanda yake iya buƙata ta ne, inda a ce ya tsallaka ya haura da zan baka. Za san wajen sadaka ana so in za ka yi sadaka ko kyauta, ka yi kyauta da abin da maza da anil haja. Kana da 1,000, matsalaka ta 1,000 ce daidai, sai almajiri ya zo, aslan ya kamata ka yi? Sai ka ce ya yi haƙuri, saboda kana da wata matsala ta 1,000, kuma yanzu in ka tashi a nan za ka je ka yi biya buƙatan nan ta 1,000. Amma kana 1,200, sai mai bara ya zo, buƙatar ka ta 1,000 ce, to babu laifi ka ɗau 200n ka bashi. A'a, kana da 2,000, babu laifi ka ɗau 1,000n ka bashi, kai hidimarka ta 1,000 ce. Allah ya ce cikin Qur'ani, yas'alunaka wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwu. Lafazin al'afu shine ma za da anil haja, abin da ya daɗu ɗoriya akan buƙata ta yau da gobe da ake da ita. Wannan da ya zo ya tambayi wannan ya ce a bani fi sabilillah, sai ya ce abin da nake da shi na buƙata na ne ni kadai. Sai shi almajiri mai bara sai ya ji bai ji daɗin wannan amsa ba, ta za a ce ba za a bashi ba alhalin akwai? Sai ya ce fa aina alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wa ina waɗanda suke fifita ‘yan uwansu a kan kansu, in an zo an nemi abu a ba da fi sabilillahi, suna da buƙata su ma sai su fifita ‘yan uwansu, ce a gashi ni ma ina da buƙata, amma dai tunda ka zo kana so gashi. Wa ina suke ne? Yana mai magana ta cewa kai ba za ka yi koyi da su ba. Sai ya ce mai zahabu ma allazina la yas'aluna an-nasa ilhafa. Eh, su sun tafi waɗancan tare da waɗanda ba sa roƙon mutane roƙo na naci, su nace dole sai an ba su. Akwai almajirai waɗanda an suka roƙe ka abu ka ce a yi haƙuri, sai sun baka baƙan magana kafin su ce ka ce faɗa. Babu kyau haka, babu kyau. Au na'am. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai aka ƙara tambayan shi, to mummuni zai yi wuya ƙarya? Manzon Allah ya ce a mummuni baya ƙarya. Ƙarya? Ya ce mummuni baya ƙarya. Alkadhib. Na faɗan muku kuma mun biya. Lokacin da Abu Sufyan suka je wajen Hirakla azimin Rum, ya jero tambayoyi, shi sarkin ya tambayi su Abu Sufyan. A cikin tambayoyin da ya tambaye shi ya ce hal yagdar shi wannan alladhi yadda'i annahu nabi, hal yagdar wannan da ya zo cikin ku yake cewa shi annabi ne, yana yaudara ko ha'inci ko a alƙawali da shi ya saba? Abu Sufyan sai ya shiru, ya ce duk cikin tambayoyin da aka mai bai ga wanda ya ga fursa na ya shigo da wata shubuha ba in ba wannan tambayar ba. Sai ya ce a bai ƙarya, bai warware alƙawali, amma sai dai a yanzu haka maganar da ake tsakanin mu da shi akwai yarjejeniya, ba mu sani ba ko zai warware, ba mu sani ba ko zai warware. To ku bi a tarihi, wai wace yarjejeniya ce Abu Sufyan yake magana, kun santa? Yaushe ne aka yarjejeniya tsakanin manzon Allah da Qurayshawa? Shekara ta 6 bayan hijira, sulhul Hudaybiya. An yi yarjejeniya ba za a yi yaƙi ba tsawon shekara 10 masu zuwa. A cikin yarjejeniya akwai wannan, ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe mu ba. Sannan a cikin yarjejeniyar, idan manzo Allah ya ƙulla ƙawance da wata ƙabila, to haramun ne wa Qurayshawa su yaƙi wannan ƙabilar, dan sun yaƙe ta, wa suka yaƙa? Manzo Allah duk wasu mutane da suka ƙulla yarjejeniya ta ƙawance su da Qurayshawa, manzo Allah ba zai yaƙe su ba, saboda in ya taɓa su, Qurayshawa ya taɓa. Yana daga cikin yarjejeniyar a wannan shekarun da za a ɗauka yanzu, duk musulmin da ya je yana so ya yi ridda, to manzo Allah ba ruwanka, dole ka bar shi ya dawo. Amma duk wanda yake so ya shiga musulunci, in ya shigo musulunci dole a dawo mana da shi.
Ba mu yadda ya musulunta ba. Wannan yana cikin yarjejeniyar. Manzo Allah ya ce a rubuta, an yadda. Umar ɗan Khattab ya ce a rubuta. Manzo Allah ya ce eh, a rubuta. Ran maza sai ya ɓaci. Umar sai ya ga wannan wani irin rubutu ne, kamar ba lissafi ciki ne, amma manzan Allah wahayi ake mai. Umar sai ya koma ya samu manzan, ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce wannan irin rubutu ne wai ake? Sai Sayyidina Abubakar sai ya ce da Umar, ya ce da'ahu, ya ce rabu da manzan Allah, abin da yake yana sani. Da cikin wannan alƙawullan da aka kulla ba a kai ko ina ba, wata kabila daga cikin kabilun da ke da ƙawance da manzan Allah sai suka samu matsala da wata kabila can. To waccan kabilar ba za ta iya yakan su ita kadai ba, sai ta aika da goron gayyata zuwa ga Qurayshawa, ku zo ku taya mu mu yaƙi waɗannan. Sai Qurayshawa suka ce a'a, ai bai kamata mu taya ku ba, saboda mu akwai yarjejeniya tsakaninmu da Muhammad, ba za mu taimake ku ba dan waɗannan mutanen suna da alaƙa da shi. Sai suka ce a'a, wannan ba zai haba, ku zo da daddare to ai abin cikin dare, kan asuba kun gama taimakon da za ku mana kun koma. Sai suka yadda, aka je aka yi wannan ha'incin da cin amana. Lokacin da aka yi ɗaya daga cikin waɗanda aka je aka yi musu wannan ta'addancin zai samu hanya sai ya gudu akan doki a guje, bai tsaya ko ina ba sai Madina. Yana zuwa manzan Allah an ce a lokacin na yana masallaci daga nesa, to ba bai musulunta ba lokacin, ba musulmi ba ne, ya fara waƙe irin nasu na Larabawa. Wanda ya shigo a waƙen nashi yana biya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa mutanen can na Qurayshawa da kai alƙawari da su sun karya alƙawari, sun yi ha'inci, da su aka haɗa kai aka zo aka yaƙe mu cikin dare, aka wulaƙanta mu, aka kashe mu, aka ƙona gidajenmu, wa qattaluna ruk'an wa sujjadan, suka kashe mu. Manzan Allah yana sauraron shi, a waƙe yake ta kawo kukan, ya shigo ya zo gaban manzan Allah sai biyawa yake yi. Manzan Allah yana gamawa ya ce saƙonka ya samu isa. Yana a ciki yana bayani yana cewa muna roƙo manzan Allah ya kawo mana taimako da runduna wacce take da agaji na mala'ika Jibrilu a ciki, a zo a taimake mu ma mu rama. Manzan Allah ya ce saƙonka ya samu isa. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi yasa ya haɗa runduna a je a yaƙi Makka a shekara ta 8, fathu Makka kenan. Sun warware alkawari. Lokacin da aka tafi za a yaƙi Qurayshawan Makka, kun san Makka Allah ya haramta a yaƙe ta. Kun tuna? Hadha albalad alamin awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Da haka manzon Allah shi yasa lokacin da ya tunkari garin sai ya kasa rundunar shi gida daban-daban. Akwai rundunar da ya shugabantar da Khalid bin Walid, sai ce ya zagayo fi asfali Makka, ya shigo ta can bayan garin Makka. Amma duk wanda ka gani a hanya ya samu labarin mun taho zai gudu, in dai bai taba ku ba ku ƙyale shi ya gudu ba komai. To an ce shi Khalid kama akwai waɗanda sun so su gwabza ko ma sun gwabza a hanya. Manzo Allah shi da ya taho duk wanda ya nufin guduwa an ya gan shi, manzo Allah an kore shi ran da aka kore shi a Makka su biyu. Iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, su biyu, amma a tare da su akwai mutum biyu kuma, ɗaya daga ciki Abdullahi bin al-Urayqit ko wanda zai nuna musu hanya, sannan akwai jagora kuma ɗaya daga ciki, su huɗu ne dai kusan. Mu dawo inda muke ko mahallu shahid, manzo Allah baya ƙarya. Sannan manzo Allah bai da abin da ake kira kha'inatul a'yun. Manzo Allah ya cewa ma kana li nabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun. Lokacin da aka yi Fathu Makka ɗin nan, akwai wannan da muka biya tarihin shi lokacin tafsirin Ramadan, wanda yake dan uwa ga Uthman ibn Affan. Da aka zo ana rubuta wahayi yana cikin waɗanda ke rubutu. Ko da aka zo kalmar nan, walaqad khalaqana al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqana an-nutfata 'alaqatan fa khalaqana al-'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Shi wannan yana zama ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Manzo Allah ya ce haka dama aka saukar da ita rubuta.
Bayan ya fita sai ya ce yau shi ma fa da shi aka saukar da wahayi, shi ma ya faɗi wata kalma kuma an ce a rubuta. Manzo Allah ya ce ku kamo shi, ku kamo shi, ya yi laifi. Ta wannan ta'addanci ne ba ƙarami ba. Sai ya gudu ya yi ridda. Sai gashi ya zo a bayan Usman Ibn Affan. Usman kuma manzo Allah na jin kunyar shi, kamar yadda za mu zo shi ma mu ɗan yi magana akan shi kaɗan. Ko da suka zo, manzo Allah ya ce na zo in ba wannan aminci amana, ya zo ya tuba ya musulunta ya gyara musulunci. Manzo Allah ya kalle shi ya yi shiru. Usman ne, Usman sirikin manzon Allah. Manzo Allah ya shiru, cikin sahabbai ba wanda ya motsa. Lokacin da wata mata ta zo ta ce ya Rasulullah, wahabtu nafsi ilaika, manzo Allah na baka kaina, ina son ka, na baka kaina. Manzo Allah da ya kalle ta sai ya sadda kai ya shiru. A lokacin wani ya fahimci mai annabi yake nufi. In manzo Allah ya ce a ban son ki, wannan mata wa zai so ta? Ai ta shiga uku. Manzo Allah to yana da hikima, sai ya shiru ya rasa yadda zai yi. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullah, in baka da buƙata ina da buƙata. Alhamdulillah, yanzu an samu mafita. Manzo Allah ya ce je ka kawo sadaki. Ya je waiwayo ya ce ba sadaki. Ka ji irin arzikin sahabbai, ba sadaki ba kuɗi. Ya ce izhab walau khatam min hadid, zobe na ƙarfe je ka kawo. Ya je zagaya ya dawo ya ce wallahi ma fi, babu. Haula ashabu nabiyina Muhammad lam yakunu agniya ghinan wasi'an. Asalin rayuwar da suka yi, sun yi rayuwa mala, in ka ji yadda suka yi rayuwa za ka san cewa addinin ne a gaban su a lokacin. Ba na ce neman kuɗi haramun ba ne. Yanzu muna zamani wanda in ma ba ka da kuɗi ana kallon ka banza ne. Amma muna da ƙalubale da ke gabanmu, wani abu da Turawa suke ce mai desert encroachment. Me ma'anar desert encroachment? Kwararowar hamada. Kwararowar hamada da ke damun mu yanzu, asali a Najeriya abin da ya shafi Zamfara, Sokoto, Katsina da ire-iren wuraren, akan je a yi shukoki manya. Me yasa? Saboda idan wannan magana kwararowar hamada, iska in ta taho bishiyoyin nan sukan rage mata ƙarfi tun daga can. Ƙura da iska za ta kuro duk za su rage mata ƙarfi, to ba za ta yi illa ba. Yanzu abin da muke fuskantar shi nan da shekaru gaba kaɗan, matasa alhamdulillah sun tashi suna ta sana'a masha Allah, 'yan mata ma sun dage suna ta abin da suke. Amma rashin ilimin boko na zamani a wannan zamanin da muke ciki, al'ummar musulmi sun yi baya da ilimin boko. Me yasa? Saboda abin ba daɗin faɗi, ba daɗin faɗi. Amma zan ba ku misali ɗaya wanda za ku fahimci me nake nufi. Duk yanda za ka iya jan aya ka ja hadisi, idan aka zo magana siyasa ko gwamnati ka koma gefe, ba da kai ake magana ba. Haka ne ko ba ko? Saboda siyasa ba tutar ƙasan ba ta la ilaha illallah ba. Me ake buƙata? Ka buga turanci. Idan ka buga turanci bas la ina certificate, takardu. Muna da wannan kalubalen yanzu a gabanmu, muna da wannan kalubalen sosai. Don haka mu dage ‘ya'yanmu duk rintsi duk wahala mai iya abin da za mu iya mu ba su ilimi. Ba abin da uba zai ban ɗan shi sama da ilimi, babu shi. Ban mai duk abin da za ka ban mai na duniya, na dukiya, bai da banza ka ban mai. Amma ka bar ɗanka da ilimi, habawa za ka sha addu'o'i kana kabari wallahi. Amma in ka ban mai kuɗi in ba sa aka yi ba, kana kabari za a dinga cewa to ka gansa can ga san yana fati yau ya haɗa, ka mutu ka ban mai miliyan 50 ko ga can 'yan mata yake ta gayyatowa da kuɗin da ka bari. Kai kana nan ana ko kuɗin ma baka ci da kyau ba. Allah ya sauke. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a daidai wannan lokaci sahabban shi bayan Usman bin Affan ya fita da wannan mutum, manzo Allah sai ya kalle su yake cewa cikin ku ba wanda ya fahimci me nake nufi? Suka ce manzo Allah yana kama mana ishara ko da da ida kai haka dan yi alama. Manzo Allah ya ce musu ma kana li nabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun. Annabawa ba wannan sifa ce mara kyau. Annabawa duk irin wannan sifofin bai kamata a ce suna su. Dan haka manzo Allah bai ƙarya. Na biya muku lokacin da muke tafsiri abin da malamai suka ce, dan aka baka aiki cikin Qurayshawa, ka san manzon Allah duk wani abu na jingina mai na a ebo abu a yaba ma manzon Allah da zai sa a gane maƙaryaci ne, Qurayshawa duk sun yi komai, amma za ka ji ba su taɓa jingina mai ƙarya ba. Suna jingina mai su ce mahaukaci. In sun ce ƙarya ba shine suke nufi yayi ƙarya ba, ƙur'anin da yake biyawa ne suke cewa ƙarya ne, ba wai shi ba. Amma shi a mu'amala shekara 40, mutumin da ya shekara 40 bai ƙarya, to yanzu ne zai yi ƙarya? Shi yasa muke cewa mutumin da ya shekara 40 a rayuwa bai saci kuɗin ƙasa ba, bai yi ha'inci ba, bai yi cin hanci da rashawa ba, sai yanzu ne aka bijiro mai da miliyan 10 ko miliyan 40 ko goma miliyan nawa ne, cewa to ka sa mana hannu a nan ko ka yadda a yi kaza, ya yadda aka yi, ya nuna bai ma da lissafi. Ma'ana sai da rayuwarka ta zo ƙarshe za ka ɓata ta. Shekaru 40 da ka yi, waye ta ciyar da kai? Waye baka miliyan 1 ma lokacin? Amma ka mutu, ka mutu ba. Sai yanzu ne wani zai zo ya wadata ka. Waye ya wadata ka tun haihuwa zuwa yau? Mu zama 'yan kishin ƙasa. Wa amaluhu huzwan, aikin manzon Allah kuma sai ya zamto abin wargi, abin wasa, abin izgilanci. Duk abin da yayi in yana sallah sai su ɗauke ta abin wasa. Abu Jahal ya zo ya samu manzon Allah yana sallah wata rana. Da ya zo sai ya samu Qurayshawa ya ce, kuka bashi yake sallah a nan, wannan abin yake a nan? Me matsalolin masallatai mu yanzu? Ban ce duka ba, amma in general me ke ba masallatai matsala? 'Yan kwamiti ko? Su waye suka wa manzon Allah matsala a zamanin rayuwar shi? 'Yan kwamitin masallacin harami, su Abu Jahal, su ne 'yan kwamiti. Wannan ya zo yana sallar na yana sa goshi, ya ce na rantsi idan na ƙara gani ka zo ka sa kanka a nan kana wannan abin da kake, la'ata'anna ala ra'asika, zan ɗau kafata in taka kanka. Manzo Allah ya ce a wa taf'al, da gaske kake za ka yi in nai? Ya ce eh. Manzo Allah ya ce to, ya ce kuma fa zan yi, za ka gani. Lokacin can gaba manzo Allah ya zo zai yi sallah. To wannan sai ya taho, ba wai yanzu ba taka wuyan manzo Allah zai yi ba. An ce dutse ya ɗauko, suka ce ya ɗauko makeken dutse. Wasu ruwayoyi suka ce da ya ce a ɗaga mai dutsen, ba zai iya ɗauka ba. Aka ɗaura mai, yana zuwa zai saka ma manzan Allah, sai dutsen, sai Allah ya umarci dutsen sai ya manne da hannun shi, kan shi da ya ɗauro sai ya manne. In yi haka sai ya ji da kanshi suke tahowa. Yayi haka, ya haka, ya ji dutsen ya manne da hannun. Wasu ruwayoyi suka ce nan kafa shi kuma sai ta kafa ƙasa ta riƙe ta ita ma. Manzo Allah sai da ya gama sallar shi gaba ɗaya ya waigo ya kalle shi, ya ce ya aka yi? Sai zufa yake mala. Manzo Allah ya ce je can ka wurgar. Ya gangara yana zuwa kuma ya wurgar, ya ta zufa. Wata ruwaya ta ce da ya taho kawai sai ya ga wani fahal, yani alfahal raƙumi, ya ga ya buɗe baki, ya ce tun kawai sai ya ruga a guje. Mutanen shi suna ta mamaki, ha, shugabanmu kuma yana gudu, shi da ya ce zai je abu na jarunta, me ya faruwa ne? Ya ce wallahi lamma qarabtu minhu, shi lokacin da naje kusa da shi na ga wani raƙumi ya buɗe baki, ya ce tun da nake ban taɓa ganin raƙumi irin shi ba. Ya ce ina matsawa zai haɗiye ni. Ce to wannan abubuwan fa duk sun gani, amma bai sa sun musulunta ba. To haka suka dinga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izgili. Akwai randa manzon Allah yana sallah a wajen, suka rasa yadda za su yi, aka samu wani ya kalubalance su, ya ce wa zai iya zuwa wuri kaza, mahauta, me ake ce mata, kwata, wa zai je ya ɗauko salal jazur, wannan tumbi da ake na kashi, wa zai je ya ɗauko da sauri da kashin a ciki, ya zo ya sauri ya sa mai abu, in yi wannan abin na sujada a ɗaura mai a wuya. Aka samu wani daga cikinsu ɗan ta'adda, manzo Allah ya yi sujada yana zuwa ya ɗaura mai. In manzo Allah ya ɗago haka zai kwaro mai a jikin shi gaba ɗaya. Manzo Allah sai bai ɗago ba, sai ya tsaya. Kai, manzo Allah yana da haƙuri malam. Kisa wani malami yake cewa haƙurin manzon Allah da za a sa ma ɗaya daga cikin mutanen yanzu mutuwa zai yi, ba zai iya ɗaukan haƙurin ba, ya mai yawa. Yana da haƙuri manzon Allah. Fatima tana gida, aka ba ta labari mahaifinki ga ya can an sa mai abu. Ta rugo a guje tana zuwa ita ta ɗauke. Manzon Allah ya ɗaga wannan ruwan abin yana bin jikin shi. Manzon Allah ya waigo ya kalle su, ya ce Allahumma alaika bi fulan, ya Allah na ina roƙonka, na kawo ƙaran wane wajenka da wane da wane da wane. Habawa, kaga ya matsala ta zo. Manzan Allah ya kai ƙaran gauran Allah, Kuma ba akan dama manzo Allah zai kai ƙara in ba in akan daidai kake. Allah ya samu dace. Wa dhalika منذ da'ahum ila ibadatillah. Wannan izgilancin ko sun fara yin shi tun daga lokacin da manzo Allah ya ce qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah. Tun lokacin aka fara samun matsala. Wa aba alihatihim, lokacin da manzo Allah ya fara aibanta gumakansu. Wa nasaba kullu man abadaha ila dhalal, lokacin da manzo Allah ya ce duk masu bautan gumakan nan bata suke yi. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati wal ard. Waɗannan ababen da kuke bauta mawa, ku nuna min abu ɗaya da su suka halicce shi. Idan mun kalla sai mu ce eh, yanzu sun cancanci a bauta musu, san boza su ma sun yi bauta, sun yi halitta, ba abin da suka halitta. Walaƙad saru ila ammihi, haƙiƙa sun tafi zuwa ga ammin manzon Allah. Waye ammin sa a lokacin? Abu Talibin, mahaifinsu Ali bin Abi Talib. Wa talabu minhu an yamna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam an sabbi alihatihim. Sun nema daga gare shi lalle ya dakatar da Muhammad daga zagin allolinsu gumaka. To ana cewa sab zagi, amma aka ce asabbu ba wai yana nufin zagi ba, ya fi ɗaukan ma'ana al'aib, aibatawa. Saboda manzo Allah ba inda aka cewa ya ce malata ko manata ko uza ko hubal ubanki ko uwarki ko abin da ya kama da haka, wanda shine a ƙasa Hausa muke ce mazagi. A'a, shi manzo Allah abin da ake cewa ya zage su shine ya mai da darajar su koma baya, ya ce ba su iya amfanarwa, ba su iya tunkuɗe matsala. Shine matsalar, shine zagin da yake. Wa tadlili abaihim, kuma da abin da yake jingina wa iyayensu cewa iyayensu ba komai suke kai ba. To abin da yasa manzo Allah ya jingina iyayensu yake faɗin abubuwan da ya faɗi, yake cewa iyayensu, manzo Allah shi ya faɗi ko Allah ya faɗi? Allah ne ya faɗi a Qur'ani. Yake cewa qala aw law ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun fantaqamna minhum, da ire-iren waɗannan ayoyin. Manzo Allah ya ce yanzu wannan bautar da kuke, me yasa kuke yin ta? Ya ce inna wajadna aba'ana ala umma, mu fa mun taso mun ga iyayenmu haka suke yi, kai kuma yau ka zo ka ce ba za mu yi haka ba, sabo za a yi. To yanzu iyayenmu da suka yi kake nufi? Manzo Allah sai ya ce wannan iyayen naku da suka wuce bata suka yi, ba daidai ba ne, kuskure ne, ba daidai ba ne. Da haka yanzu na zo muku da daidai din, ku bi daidai din. Sai su ce a'a, shine wa tadlili abaihim, kuma yana ɓaci nuna cewa iyayensu ma da suka wuce batattu ne. Shi yasa da'awa, wa'azi, ka samu mutane kan bata kana so ka dawo da su kan daidai, kan shiriya, kan tafarki, yana da wahala sosai. Mutum za ka mai magana, kaga hanyar tsira, tudumin tsira, tafarkin aljanna kake so ka ɗaura shi, to amma ba ka kula ba da kyau ba zai fahimce ka ba. Yanzu wanda zai zagi Sayyidina Abubakar a yau, kana so ka sa shi ya fahimci waye Sayyidina Abubakar, ya daina zagin shi. An riga an mai karatun shekara 3 ko 5 ko 10 akan zagin Sayyidina Abubakar. Yanzu kana ganin a rana ɗaya zaka iya gamsar da shi? A wata ɗaya zaka iya gamsar da shi? Kaga wannan hidai shirya Allah. Akwai maganganu waɗanda zaka iya jefa mutum cikin sauƙi, cikin ruwan sanyi, cikin hikima, inda rabo zai je za su tsaya mai, yana buƙatar tambayoyinsu. A ƙur'ani ina ne Allah ya kuskure? Ana so nuna mu wuri ɗaya inda nan Allah ya yi kuskure. Babu? To shi Allah yana mantuwa? Bai mantuwa. Ka yadda Allah mai hikima ne? Allah mai ji ne, mai gani ne, masani ne? Allah ya alƙawarin zai tsara alƙur'ani? Ha, Allah ya alƙawarin zai tsara addinin shi ko? To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum na farko da ya jagoranci al'ummar annabi ya zamto shine sayyidina Abubakar. A tunaninka Allah bai yi hikima ba ya sa dan wuta ya yi wannan aikin? Misali in kana tunanin dan wuta ne, ina hikimar Allah take? Ina ilimin Allah yake? Ya bari inda tunani misali wannan zai sa mutum ya je ya tsaya ya shuru irin. To amma akwai wanda kana faɗan mai tasirin wancan karatun da aka mai ya shige shi sosai, ba zai fahimci ka ba. Asali tunanin da kake buƙata yi ba zai je yi ba.
Shi yasa asali Qur'ani da Allah ya saukar yake ce mana yana so ne mu dinga tintintini. Afala yatadabbaruna alquran, afalam yadabbaru alqawla, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Tunani ka zauna, awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna, wai ba su yi tunani ba ne wannan sahabin nasu, sahibin su ɗin nan ba wani jinnu tare da shi. Da haka lamba ta ƙarshe mala yake cewa faraddahum raddan jamilan. Lokacin da suka kai karan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ammin shi, sai ya mayar da su ta hanyar ba su amsa wacce take mai kyau mai daɗi. Shi Abu Talib kenan, bai kushe su ba, bai aibata su ba, ma'ana sai ya bi wada'in ta ruwan sanyi dai a samu maslaha, a samu sulhu. Nan gaba kaɗan a karatun gobe kila ko karatu na gaba za ku ji an kai lokacin da suka ce to yanzu tunda abin ya zama haka, su abin da suke buƙata yanzu, Muhammad ɗin nan suka zo suka ce a ba mu shi, za mu kashe shi ne. Ku kashe shi? Eh, to ya za a yanzu? Sai suka ce mun zo ma da wani saurayi wanda suke kimanin shekaru ɗaya, ma'ana irin shi, kai kuma ka anshe shi, mun yi mu canzan da ka ba mu wannan, mun baka wannan, shi wannan sai mu je mu ɗau mataki a kan shi. Da Allah wanda ya yi wannan tunanin ya zo gidanka ya same ka ya ce ban ɗanka, ya ce ɗana me za ka mai, ya ce kashe shi zan yi, gaskiya ba zan ɓoye ma ba, amma ga ɗana na baka shi, shi kyauta. Kai, wannan wani irin tunani ne, in baka ɗana ka kashe, gaban naka in ci gaba da ciyar da shi. Ha ba da Allah, ko mara hankali ai ba zai wannan lissafin ba. Faraddahum raddan jamilan war rasulu mustamirrun fi nashr ad-din. Zalla shi kuma ya ci gaba da yada addini wa ila'i kalimatil haqqi, kuma yana ƙoƙarin ya ga kalmar gaskiya ta la ilaha illallah ta ɗaukaka. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, sai kuma goban Allah ya kai mu sai darasi na gaba insha Allah. In an yi sallah za mu ɗaura karatun tafsiri. Assalamu alaikum.